Arewa ta rikice kan kama Sultan JGN. Dauda Lawal Dare yana shan zazzafan raddi kan garkuwa da mutanen Zamfara da 'yan ta'adda suka yi. Da alama tura ta kai bango kan kama Sultan JGN, malamai da mutanen gari sun fusata har da masu zagi a kan zaluncin da DSS suka yi wa Sultan, wanda a halin yanzu Sultan yana gidan yari a ƙarƙame, wanda da sa hannun Bola Ahmed Tinubu a kama shi.
Ce shugaban ƙasa ya rasu, an faɗi kuma billahi lazi zai rasu. Na rantse da wallahi tallahi sai ka mutu kai, wallahi sai ka mutu ma kawai, sai ka mutu. An faɗa min yau da ɗan ta'adda zai fito a social media yana kafa gwamnatin ƙasa doka. In ba an mai da mu masu ba, a ce ba san inda yake ba. Amma wani yaro da kawai fito ya ce wai shugaban ƙasa ya rasu, yanzu yana hannu.
Ko ba ma shi ya ce ba.
Kuma ba shi ya bari ba, shi ma labari ya biya karas.
Sultan.
Sultan. To an ce ya rasu, sai mai ya rasu.
In bai rasu ba ma zai rasu.
An faɗa, an ce shugaban ƙasa ya rasu, an faɗi kuma billahi lazi zai rasu. Na rantse da wallahi tallahi sai ka mutu kai, wallahi sai ka mutu ma kawai, sai ka mutu. An faɗa min.
Ya isa. Duniyar tashi ce.
An faɗa ka mutu. Yan rainin wayo kawai. Uban da ya fasa kama na, Allah ya tsine masa albarka. Da yan ta'adda ne ta kashe bayan Allah, kun ga gara kamo su.
Yan cikin gida.
Kuma yan cikin gida. Yan rainin wayo. Kai da kallon sa ba ka san barka, wallahi tallahi sai ka mutu. Na faɗi, an faɗa.
Allah ne ma faɗa.
Masu kamun ma sai sun mutu, domin Allah ya faɗi cewa sai ka mutu. Da ayar da ka ga maka wani.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Ga uban da zai goge wannan ayar, Allah ne ke magana da farin jakada, sayyidul wara sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce innaka mayyitun.
Kai matacce ne.
Kai mai mutuwa ne, matacce ne, wa innahum mayyituna, kuma dukkan ku sai kun mutu. Tinubu zai ciki?
Ina ciki.
Ka mutu, an faɗa ka mutu.
Tinubu, ubanka ya daki hancin uwarsa. Na ce iyayenka Tinubu, in dai kai ka isa, kai shugaba ne, kana da wannan immunity, kana da wannan power ta shugaba, ka nuna mun capacity ka da izza ka, kai kake da sojoji da 'yan sanda da duk wani security. Ina so within 24 hours, dan Allah ka sa a kama ni, tunda kai musulmi ne. Dan Allah na ce ma ka sa a kama ni. Ai ba ɓoyayye bane ni. Kuma ko mutum a ce ne yake, ko ƙarshen duniya yake, shugaba, shugaban ƙasa kai ne namba ɗaya, kana da damar ka sa a kama mutum. To ni ina cikin Libya, jihar Misrata, kuma ina Shara Thaqil. Dan Allah kar in kai 24 hours, ina so ka nuna mun power da izzarka ta mulki. Kawai mutanen mu wai kuna wawantar da kanku. Zanga-zanga a Najeriya ta taɓa samar da mafita?
To jama'a, insha Allah wannan ita ce wasiƙar da za mu aika wa mai girma gwamna akan batun da ya shafi Sultan. Ita ce kamar haka. Dear Honorable Governor, I write to bring to your attention the urgent matter of Sultan, a TikToker wrongly detained by the Department of State Services, DSS. Sultan's detention stems from identity theft, and we believe he is innocent. As the Chief Executive of Kano State, we humbly request your intervention in securing his release. Your influence can help resolve injustice and bring relief to Sultan and his family. We appreciate your commitment to protecting citizens' rights and promoting justice. Your timely intervention will be a testament to your leadership. Thanks for considering this matter. Yours sincerely, Mujahid Muhammad. Insha Allahu wannan wasiƙar za ta samu mai girma gwamna cikin aminci da yardar Allah, ko muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya sa kokenmu ya kai inda muke so ya kai domin a sako mana ɗan uwanmu. Assalamu alaikum.
Wannan yaron da kuke gani shine tsinannen yaron da ya haɗa AI ɗin da ya sa aka kama Sultan. To amma bara in sa bidiyon domin ku ji me ya faɗa da bakinsa.
Al'ummar Najeriya, kai tsaye ina bada haƙuri dangane da abin da ya faru. Mun yi bidiyo, mun yi creating din AI, mun daura a shafin.
Mun kirkira account mai suna Sultan, mun posta a bidiyo a cikin account ɗin. To kuma Allah ya sa wannan abin shine sanadin da har ka zo gidan shi aka mashi. Muna ba mu jama'an Kano haƙuri, kuma mai bayyana kaina a matsayin ni ne wannan laifin, inda hali a sake shi ne aka mana, saboda ni ne mai laifi ba shi ba. To da gaskiya ba kowa ne zai laifi ya zo kuma ya faɗi cewa shi ne ya laifin ba, inda har ba shi ne ba. Kuma ina san cewa akan daidai nake wannan da shi ma gwandun mutaccen gwandun gawa da shi. Ko da haka ina mai kira ga DSS ɗin Najeriya su sake Sultan su zo su kama ni, saboda ni ne ke creating wannan bidiyon na posta shi, ne kirkira account mai suna Sultan kuma na posta shi, aka kama shi ba tare da kun yi dogon bincike ko daura laifi akan shi har ko gurfanar shi a gaban kotu ba tare da har ko gurfanar shi a gaban kotu ba tare da dogon bincike ba. Kamata a ce kun yi dogon bincike asalin account ɗin nashi ne ko ba nashi ba ne.
Muna buƙatar a yi wa Sultan adalci, domin Sultan fa ba mai laifi ba ne.
'Yan kasuwa, gwamnoni da kowa da kowa da gwamnatin Najeriya, a taimaka a yi wa Sultan adalci.
We stand against Sultan. Justice for Sultan.
Justice for Sultan. A mai adalci.
Justice for Sultan. A duba lamarin a adalci.
Justice for Sultan, a mai adalci.
A yi wa Sultan adalci. Sultan ba mai laifi ba ne.
A yi wa Sultan adalci, Sultan ba mai laifi ba ne.
A yi ma Sultan adalci, Sultan ba mai laifi ba ne.
A yi wa Sultan adalci, Sultan ba mai laifi ba ne.
A nan gefen kuma, gwamnan Zamfara Dauda Lawal Dare yana shan zazzafan raddi kan wani bidiyo da yake yawo a kafar sada zumunta na 'yan ta'adda sun yi garkuwa da ɗaruruwan mutane wanda suke wahalar da su cikin tsangwama, wanda Abis Fulani yana ɗaya daga cikin wanda suka fara wallafa shi har ya janyo hankalin mutane kai.
Dan Allah da Annabi, ku diba yanayin da muke ciki, ku diba ɗiyata, ku taimaka mana, ku taimaka mana, 'yan gidan Gardawa ne, ku diba ɗiyata ba ta koma, ku taimaka mana, dan Allah da Annabi, ku taimaka. Ku diba ku gani.
Kaga akwai 'yan Dogon Daji da na huce, akwai 'yan Kuriya, akwai 'yan Kyambarawa, akwai 'yan Maguru, akwai 'yan gidan Gardawa, da akwai 'yan Kuriya. Duk mu ne an ka ɗauko an ka ajiye ne. Har yanzu ku sai dai ku dinga hawan jirgi kuna tafiya da ɗayan ku, mu kuma muna nan kun ban mana cikin wa. Dan girman Allah a dibi halin da muke ciki, a zo a sasanci, a yi haƙuri.
Dauda Lawal Dare azzalimi ne kai, azzalimi ne, mugu ne kai, mugu ne wanda baya ji baya gani, azzalimi ne kai. Idan ba zalunci ba an fa, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi duk wani mai mulki a daure zai dawo ranar tashi alkiyama a gaban Allah gurin hisabi, adalcinsa ne zai kunce sa. Wallahi kai wannan, wallahi adalcin ka ba zai kunce ka ba, wuta zaka je wallahi. In dai haka ne, wallahi wuta zaka je. A ce bayan Allah mutum sama da mutum 250 suna neman ceto, suna ihun ceto, Dauda Lawal Dare kayi shiru ka zauna, ka kasa yin katabus akan a taimake su. Yau yana neman sati ɗaya wannan al'amari, wallahi tallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Mutanen da suka aka ɗauki rayukansu, suka tafi da hakkin su, suka mutu da bakin cikin ka, wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba, za ka zo a daure. Kuma bana jin wayannan mutanen za su yafe maka. Kai, lokacin fa yafe wa shugaba ya kare a Najeriya tun daga Muhammadu Buhari. Ba wani yafiya da za musu. Kawai idan sun yi zalunci, Allah ka hukunta su, Allah ka sa su a cikin wuta, ka azabtar da su. Ai babu wani dan adam da ya fi wani sai wanda ya fi wani tsoron Allah. Saboda haka duk mai mulkin da ya zalunci talakawa, ya Allah ka kai ma ka hukunta shi, ka kona shi da wutan jahannama. Wannan shine addu'ar da za mu yi muku, kuma ba za mu taba yafe muku ba wallahi tallahi. Na ari bakin duka talakawan na mutum 250 da aka kama, na ci musu albasa. Allah ya isa, ba za mu yafe maka ba duniya da lahira, wallahi ba za a yafe maka. Kuma wallahi ka shiga wuta sai ka babbaku. In dai hakkin mutum Allah zai kawo mutum da hakkin mutum, to wallahi kai sai ka babbaku. Kai Dauda Lawal Dare, sai ka babbaku. Wannan abin da kai azabtar da mutanen da kake, wallahi sai ka babbaku. Wannan shine abin da zai faru da kai idan har baka canja ba. Wayannan rayukan su da suke nan ɗin nan, wallahi tallahi idan baka je ka cece su ba.
President Bola Ahmed Tinubu, kira muke yi, in dai har jihar Rivers da kawai rikicin siyasa yasa an kasa ta state of emergency, to jihar Zamfara da ake kashe mutane ana ɗaukar su, ya kamata in akwai abin da ya state of emergency a samu jihar Zamfara. Domin mi? Domin mu samu sauƙi, mu samu zaman lahiya, domin ƴan uwanmu su ta cikin hali da matsacin da suke cikin. Malam Jali, tun da ake matsalar banditry, ina ka taɓa ganin inda Dauda ya hito jajanta ma al'umma? Wani kafa ta sadarwa ka taɓa ganin shi ya fito yana jaje akan abin da ya shafi al'umma? Ƙauran Namoda ya buɗe kamfe ya ce sakacin shugabanni ne. Yanzu yau ga ya Ƙauran Namoda ta koma kamar kwata. Kawo man hoto ne guda inda ya taɓa zuwa masarauta ko ya tai ƙauyen da ake kashe kashe musu jaje. Shin mutane ba mu dawo mu hankalinmu, mu ɗebe siyasa, mu ɗebe son rai, mu ɗebe komi, mu hito mu ceci garinmu, garin Ƙauran Namoda Local Government, domin babu shugaban da ya isa ya muna yadda ya ga dama mu yi shiru ko mu ce ba za mu yi magana ba. Al'umman muna cikin yanayi, al'umman muna cikin hali. Yau Ƙauran Namoda ba ka iya bacci, duk ɗan Ƙauran Namoda bai iya bacci daga dare har zuwa sahi. Yanzu gashi Banga Banga an ma mutum 38 yankan rago. President Bola Ahmed Tinubu, yana kira gare ka, Ina kira, with due respect, Zamfara deserve more than state of emergency. In dai Rivers State kan siyasa za a samu ta state of emergency, Zamfara ta yi deserve din abin da ya state of emergency. Eh, ana impeaching din gwamna, ka yi impeaching din gwamna, ka aji siyasa, ka ɗauko wanda ka iya kare rayukan al'umma.
Sanatocin Najeriya da 'yan majalisu, muna daidai da ku. Ku sani ba tsoron ku muke ji ba, kuma azzalumai ne. A kama mata sama da mutum 40 a musu yankan rago, amma ku zo kuna gaya mana wai kun yi alawadai? Kun yi alawadai kuke cewa? Kun yi alawadai? To mu ma mun yi alawadai da alawadai ɗin da kuka yi, kuma Allah ya tsine muku albarka. Ba za ku iya tisa ƙeyan gwamnan ba ne ku tisa shi a gaba? Me yasa haka yake faruwa? Lokacin da abin ya faru, ina gwamnan yake?
Hukumar DSS, waɗannan bayin Allah a Zamfara suke aka sace su, kusan su 200. Idan har za ku iya tracking, ku je ku kamo Sultan saboda ya yi bidiyo akan shugaban ƙasar Isra'ila, wani tsinannen ya je ya canja shi da AI, ya mayar da shi akan shugaban ƙasar Najeriya. Me yasa ba mu ga kun yi tracking kun je kun kamo waɗanda suka kama waɗannan bayin Allah sama da su 200 ba? Ko kuma a'a, shi ɓarawon da yake riƙe bindiga ya fi ƙarfin gwamnati ne, ya fi ƙarfin hukumar DSS ne? Muna buƙatar.